إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 1 ga watan Sha'ban, shekara ta 1445, wanda ta yi daidai da 12 ga watan biyu, shekara ta 2024. Yau ga kusan bai wuce saura wata ɗaya ba kenan, ko ƙasa da wata ɗaya mu shiga watan Ramadan. Allah ka kai mu da imani kuma da lafiya, ya ba mu ikon aiki na gargari a cikinsa. Wannan shi ne da ci gaba da karatu cikin wannan littafi na Al-Mulakhkhas na Fadilatu Sheikh Salih Al-Fawzan hafizahullah ta'ala. Wannan shi ne darasin mu na 120, kuma muna nan a cikin kitabun zakka, babu zakatul hububi wal thimar wal asl wal ma'adini wal rikaz. Babin da ke magana akan zakka na abin da ya shafi tsirrai da ‘ya'yan ice da zuma da ma'adanai da taska waɗanda aka tsinta na mutanen da. Domin tsaya daidai waɗanda ma da ya kawo mana maganin abin da yake wajaba na zakkan tsirrai da ‘ya'yan ice, sai malam yau yake cewa wata jibu zakatu fil asli idza akhadahu min milkihi aw min al mawat. Malam yake cewa wajibi ne zakkan zuma idan aka karɓe shi a cikin, wato idan wanda ya karɓe shi a mulkinsa ne, ma'ana kamar kila irin ya kiwata da sauransa, ko kuma ta hanyar wato minal mawat, abubuwa kamar wato mataccen waje, wajen da yake kamar ya je daji ne, misali wani dutse ne ko ta mataccen ƙasa ne a nan dai, ko wata bishiya ya je a nan dai je samu, ko kuma masu kiwata ta ne. Sai ce karusil jibal, kamar kan duwatsu mutum ya je ya samu, idan balaga ma akazahu nisabun, idan abin da ya ɗibo ya kai nisabin zakka. Ya ce wa nisabul asli 30 sa'an bisa'in nabawi. Ya ce zakkan zuma da samunta shine wato sa'i 30 da sa'i irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin wanda muke fitar da zakkan kono da shi a ƙarshen Ramadan. Ya ce wa miqdaru ma yajibu fihi huwal ushur, abin da yake wajibi da za a bayar kwatankwaci na abin da za a fitar shi ne 1 bisa 10. To a nan duk da malam ya kawo kwanaki can farkon babu mun yi magana dama da ya kawo maganar zuma, muka ce matsala ce khilafiyya, wato matsala ce wanda akwai sabanin malamai a ciki, wanda kuma bisa hujjoji, bisa ni dai iya ɗan bincike da na yi da bibiyar maganganun da kuma yadda malamai suke abin nan, to kusan rashin wajabcin ba da zakan zuma shine magana rajihi, kuma shine abin da mazhaban Malikiya suka tafi a kai da Shafi'iyya in ban manta ba. Hanabila da Hanafiya su ne suke da wato magana cewa za a bayar da wannan zakka, kuma su ma wajen zakkan yanayin yadda za a bayar da sauransu kuma dai akwai saɓani a nan tsakani. Kuma hujjarsu shine akwai akali ne kamar na Umar ko wani abu makamancin Haka da ya zo magana, akwai al'umma da suka taɓa kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da suka kawo mai zuma, kamar manoman zuma ne ko kuma makamancin haka. To shi ne wani suke ganin kamar ai zakka ne. Lokacin da Umar ɗin ya zo ya ce ku je in har an same shi a hakan ko kaza kaza dai a kawo da sauransu, ba muna son kawo kisan ba ne, amma dai kusan kamar shi ne madogarar wannan akali. To babban abu, su kuma wanda suka tafi akan cewa babu zakka suka ce ai akwai zuma a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai manoman zuma musamman a garuruwa da suke makotaka da garin Madina, waɗanda suke musulmai ne, manoman zuma ne sosai, ana suna da zuma, amma ba a samu manzon Allah ya karɓa zakkan zuma ba. Sai dai kawai wancan kamar da suka kawo kamar matsayin kamar wani kyauta-kyauta ne haka da sauransu. Inda wajibi ne da manzon Allah ya ambato a jerin maganar zakkar, tunda har akwai zuma a lokacin da ya ambato ta a matsayin zakka. Da haka dai suka ce ba a samu manzon Allah ya karɓi zakkan zuma ba daga wajen da yawa daga cikin sahabbai. Kuma wannan magana ita ce dai gaskiya raji inda na wallahu ta'ala a'lam. To dan haka dai duk da nan malam ya kawo, amma dai magana mafi abin da shi ne ba a karɓan zakkan zuma. Kuma a wannan matsala kusan dai bisa wannan magana shi ne Malikiya da Shafi'iya su suka fi dacewa da sauran malamai, saɓanin waɗancan da suka tafi cewa shi malam dama in muka duba za ka ga yana bin mazhabin Hanbaliya ne, duk da ba masu makalkale ma ba ne abin nan. Ga da bambanci da a ce wani dan mazhabanci ne da kuma wani yana bin mazhaba kaza. Mun gane? Eh, duka mun dan yi magana kwanakin ba ko mun sha gaba ta kama. In a ce wani dan mazhabanci ne, shi zai rufe ido duk abin da limamin mazhaban ya faɗi ko abin da ke mazhaban shi kenan, shi ba ruwan shi da sauran maganganun malamai, shi kawai sauran malaman da su da yayi da shara da ɗaya ba magana su ba ta da kima. Ko mun gaskiyar su magana kuma malamin shi da ƙasar an yi wahayi daga sama ne, to wannan shi ake ma ce ma dan wato mai mazhabanci. Mun gane yana kasuwanci ga abu, amma dan mutum ya ce eh yana bin mazhaba kaza, amma an zo in gaskiya ta faɗa kan wata mazhaban zai ɗauko, ko wani malami ko da ma ba a cikin waɗannan ma wanda suka shahara a malamai kuɗin nan ba, zai ɗauko ta ya yi aiki da ita. In kuma malamin shi ko wani daga cikin mazhaban sun yi kuskure, zai wato aje wannan kuskuren, ba zai aiki da ita ba. To wannan shine malamin rabbani, yake yana tafiya akan basira, saboda duka mazhabobin nan ko malaman ma ba su zo sun kafa sun ce ga mazhabin ba, yan bayan su ne kawai, kamar makaranta ne, kana zuwa makarantar malam wani, wancan makarantar malam wani, kuma dukkan su mutanen kirki ne a Ahlus sunna. To kaga bai kamata a ce dan wani yana zuwa wata makaranta ka ce ai shi ba musulunci yake ba, duk abin da malamin ce yake ba bambanci da haka haka suka yi waɗannan. To kaga ba daidai ba ne. Dan haka dai musamman Saudiya dama yawanci a mazhabance yawanci sun fi bin mazhabin Hanbaliya, duk da kuma malaman su yawanci kusan za ka samu ma ba sa mazhabancin su. Shi yasa za ka ga suke tafiya bisa basira, haka ko ina gaskiya take za ka ga sun ɗauko. Ko a wannan ɗin kaga bin Baz kuma ba yana da ra'ayin cewa ne yana da fatawan cewa ba a karɓan zakar zuma. Kaga kuma shi ma ina ba abin da ne ba Hanbali ne. To kaga wannan dai shi ne kuma insafi da sauransu. Ko mu nan wani lokaci za ka ga Abubakar Mahmud Gumi da sauransu ya saba ma Malikiya wasu abubuwa, kuma haka ma yawanci a Malikiya asalin malamai na farkon asalin ɗaliban malamin za ka ga har malamai sun yi littattafai akan cewa ga fatoyi na manyan manyan ɗaliban malam da suka saba ma malik akan wasu ƙadiyya. Mun ga to kaga wannan shine kuma insafi, shine ilimi, ba mutum ya zo ya makale ba ruwan shi da waɗansu. Allah ya ce ne wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ba a ce mu'min ba, ba wani wanda aka kuma an ce mu'min to a cikin su ko wanda ɗan maza ba zai ce maka Imamu shi ne an ba haka. In an ce mutum ɗaya ne, a Allah ya ce kawai hanyar wanda ba mu'mini ba, kuma wanda ba mu'mini sahabbai su ne farko, su ake magana, sai ya gangaro kan tabi'ai, sai ya har ya gangaro kan kowane al'umma ne mu'minai daga cikin al'ummulansu su ne ba sa manzo Allah ya kawo ba su tafi akan bata ba a jumlace gaba ɗayan su, amma da dai kowa zai iya kuskure. Allah ya gafarta musu, Allah ya ƙara ba mu ikon kubura musu. To da haka dai malam yake cewa wata Bil ma'adin, wato kuma ya wajaba a yi zakka a cikin ma'adani. Mun gane ko? In an samu ma'adani, su abubuwan da ake haƙowa na ma'adanai a cikin ƙasa na wannan manya-manyan arzikin, to ana fitar masa da zakka ne kawai ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki: an fi min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Allah madaukakin sarki yake cewa ku ciyar daga cikin daɗaɗan abin da kuka samar, kuka tsoruwarta daga aikin na ma'ana ka je ka yi kwano, ka je ka yi kaza, ka je ka yi sana'a da sauransu, ka samu kuɗi, to ka ciyar na zakka, ka asalin zakkar kuɗi da sauransu, ka yi kawo kawo, ka yi kaza, ka yi kaza, ka ƙara abu da dai duka. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard, abin da muka fitar muku da shi ne daga ƙasa, duka ya shafi su shuka da sauransu da ma'adanai din, duka ai daga ƙasa ake fito da su, duk ya shafa. Kuma mun yi bayani a satin da ya wuce cewa malamai sun fassara cewa wa an fi ɗin nan mimma wa an fi kaza kaza, ai ana magana ai azzaka, zakka ake magana. Sannan ma ya ci gaba da cewa wal ma'adinu huwa al-maqam alladhi adana fi shay'un min jawhar al-ard. Shi an ce wato abu ma'adani shi ne abin da kamar waje wanda aka adana wani abu daga cikin wato abin da ƙasa ta riƙe, abin da yake ƙarƙashin ƙasa shi ake ce ma kamar ma'adani, shi ne nan wajen shi ne ma'adani. Yawanci ai ana ciro su ne daga cikin ƙasa, yawwa. To shi ne ma ya ci gaba da cewa fa huwa mustafadun min al-ard, shi ne abin da ake amfanuwa da shi ne daga ƙasa. Fa wajabat fihi zakka, kuma ya wajaba wato zakka a gare shi, kan kuburu wa thimar, kamar wato ‘ya'yan ice, kamar tsirrai da ‘ya'yan ice. Sannan fa in kana ma'adin zahaban aw fiddatan, haka kuma za a fitar idan ya kasance ma zinari ko azurfa, ai su ne ma'adanan ko da makamancansu ko. To dukansu kuma kaga su ma daga ƙasa ake haƙowa duka, da kaga irin waɗannan manya-manyan arziki duk daga ƙasa ne. Shi yasa Allah ya rinka buga mana misali da saukar da ruwa daga sama, ko kuma ya buga maka cewa babu wanda yake yin irin wannan abin arzikin. Allah ne zai saukar da ruwa daga ƙasa kuma ya sanya ma'adanan a cikin ƙasa, wasu kuma in wato ruwan ya cakuɗa da ƙasa, shi Allah a wannan kuma zai samar da ma'adan, kuma ya ba ɗan adam ikon su iya haƙawa su samu da sauransu. Duka wannan arziki ne nuna maka iko na Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka yake cewa fa fi rubu'il ushri idza balaga nisaban fa akthar, za a bayar da ɗaya bisa hudun goma na abin da wato ya kai nisabi zuwa sama na daga abin da ya kai nisabi. Idan dukiyar ta kai nisabi ko ta wuce nisabi, ta kai nisabi daidai da cif-cif ko ta haura akan haka, to za a ba da ɗayan hudun bisa goma, ma'ana 1 bisa 40 kenan na abin da aka fitar na wannan arziki. Wa in kana gairi ma, in gaira ma, in ya kasance wani sai daga cikin wato abin da ya aka samar din, ya ce kalkuri, kamar irin abin da ya shafi irin su tozali, ya ce wazzurni wazzurnit wazzurnit, ai da abin da ya shafi irin abubuwa na kamar chemical. Akwai wani abin da sinadari da za ka gani, ni ba san abin da shi ba, kamar dai chemical ne wanda ake haɗa magani, ana haɗa magani da shi. Mun gane shi ma an haƙo shi. Walbaki walbari bari da irin su kamar ka ce farin ƙasa haka, mun gane shi ma yana magani shi, irin ai duka ma'adanai ne, duka su daga ƙasa ne. Walbil da gishiri duka ma'adanai ne, duka a ƙasa ake haƙo su ko. Sai ka Refined one, shi yasa za ka ga akwai wanda yake gashi nan, kuma akwai local refined abun nan, duka dai ga su ko ƙasa ne ƙasa kawai Allah ya shimfiɗa shi daga gishirin, haka Allah yake nashi arzikin ko. To kanwa duka kaga abin nan ne ko, duka su ga su nan. Wannan ne da kuma wato irin abin da ya shafi su crude oil, duka wa'annan dangi dangin su duka ma'adanai. Ya ce fa yajibu fihi rubu ushri qimatihi in balagat qimatuhu nisaban fa akthara min adh-dhahab wal fidda. Za a ba da wato 1 bisa 10, a ɗaya hudun bisa goma na daga abin da ya kai lissafi ko ya wuce lissafi na daga zinari ko azurfa. Sai ce wata jibu zakatu fil rikaz, kuma wajibi ne fitar da zakka a cikin abin da yake rikazi. Fil rikaz, ya ce abin da ya shafi rikazi, wato ɓoyayyen taska na wato abin da mutanen jahiliya suka ɓoye, shi ma ana ba da zakar shi. Wa huwa ma wujida madfunan min amwalil kufari min ahadin jahiliya, shine abin da aka tsinta aka samu na daga abin da aka rufe na wato kafiran jahiliya. A mutanen da in aka samu kafirai sun irin wannan koyon, yanzu ya zama tarihi, ka zo ka samu, to shi kenan a wannan akwai zakka a cikinsa. Sun biya rikazi, an sanya mashi suna rikazi ne da annahu guyyiba fil ardi, domin shi ɗin nan an wato me ya buya a cikin ƙasa. Kaga shi ma shi irin wancan ne, bambancin sa kawai kaga wancan kamar ma'ana tunda an ce me ai ma'adan kamar waje da ɗan taske abu ne an aje shi, to wannan kuma abin da yake ƙarƙashin ƙasa, mun gane ko, ya buya a cikin ƙasa. Yanzu ka zo kawai za ka ga ƙasa ne, ina abu? A'a, yana cikin ƙasa, baka ga abin da ake ba. To haka an ka yasa ka gan shi. Ya ce na'am, ya ce kama da kulu, kamar yadda ake cewa ai rakastul rumha, ya ce ai kamar wato na koyi ko na kafa wato mashi, kan mashin da sauran abin da ya shiga cikin ƙasa ba a ganin sa. Ya ce wa yajibu fihi al-khumus fi qalilihi wa kathirihi, za a ba da 1 bisa 5 ne a kaɗan ɗinsa da mai yawansa. Shi nan ba ana duba lissafi ba daga lokacin da aka ciro irin wannan, a'a, mai yawa ne, miliyan 100 ne ka samu kiman wannan taskan, ko ka ciro 10,000 ne, duka kana cirowa daidai lokacin, ba magana sai ta shekara, ba magana kuma ai yawan bai kai lissafi ba, a'a, ko mun kankanta shi za a ba da 1 bisa 5, kumus. Mun gane?
Hada irin wannan kamar su gishiri.
A'a, a wannan maganar taskar na mutanen jahiliya an samu. Shi wancan na ma'adani yana daidai da irin su gold na rayu, azurfa da abin nan duka a matsayin na kuɗi. In ya kai wannan nisabu, shi yana da matsayin sai ya kai nisabu. Mun ga sai ya kai wannan nisabu. Yau in ya kai nisabu kuma daidai lokacin da aka ciro. Duk da shi ma, in ban manta ba, ma'ana ba sai ya kai shekara ba na ma'adani, in dai har an ciro shi, to lokacin da aka ciro shi ma a lokacin za a ba da shi. Mun ga? Amma azurfa da zinari in ka mallaka ta hanyar ka siya ne ko ka na yau da gobe, ba kai ka ciro shi daga ma'adani, to shi wannan kaga da bambanci. Shi wancan sai ya kai shekara. Mun ga? Eh, to amma na wannan shi ba shi za a ba da 1 bisa 10 ne, wannan kuma kaga 1 bisa 5. Dan wannan yana yiwuwa ba lalle ne ka sha wahala na Na ajiya ne. Da wahala ka sha wahala yadda ake ciro waɗancan. Mun ga kila ma kawai ga ɗan filin ka ne kawai kana ɗan haƙawa, sai waɗansu sun taɓa zama a zamanin jahiliya.
Sai ka sai ka
Kawai sai ka ga kila wani ƙaton bus da sauransu da irin wancan arzikin zamani. To shi ne yake cewa wa yu'rafu kaunuhu min amwalil kuffar. Kaga nan ma ya ce a dukiyar kafirai. Yace to ana gane dukiyar kafirai ne. Mun gane, ana iya gane wannan dukiyar da aka ɓoye wanda aka zata ta kafirai ne. Wujudi alamatin kuffari alayhi aw ala babi, ta hanyar samun shaida na wani alama na cewa wannan abu duk yadda aka yi na dukiyar kafirai ne, ko kuma wani sashi daga jikin abu da za a iya gane cewa na kafirai ne. Ta yaya?
kamar
Yake bi an yujada alaihi asma'u muluki, ta kamar a samu irin a jiki ga shi an rubuta sunan irin sarakunan su na lokacin. Mu yanzu ba a irin dukiyar mu kasan nan misali ba ana ganin abin nan ba. To duk kayan mu yanzu haɗaka ne, ba rubutu na abin nan. Amma misali kamar a da kila sai ka ga hoton sarkin zamanin ko hoton kaza da suke ko wasu gumakansu ne a jikin kuɗin suka yi hoto.
kamar kamar yadda a ƙasar Egypt da za ga an haƙo wani abun nan gold da symbol sarki haka.
Yawwa, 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 irin wa'annan akwai wani alama da lallai wannan ba shi da alaƙa da musulmai. Wannan ya keɓanci alamomi ne na addinin kafirai ko sunayen daga sunan, kila an rubuta sunan sarkin ko sunan kaza ɗin a jiki. To wannan yana nuna cewa a wannan na kafirai ne, ko wani gunkin su an rubuta sunan shi, ko kuma ma sun yi shi ta yanayin hanyar sura ta hanyar hoto. To wannan za ana gane wato dukiyar kafirai ne wannan. Mun gane? Ana gane shi ta wannan hanya. Yace au alaihi rasmun sulbaniya a sulbani sulbani, ko kuma akwai wato wani kamar haji, akwai stamp irin nasu na wannan abin nan ɗinsu. Sun to daga stamp ɗin shi ma ana iya ganewa, eh lallai wannan stamp ɗin na dukiyar kafirai, yanayin stamp ɗin. Sannan ya ce fa'iza ukhrija khumsu, idan an fitar da wannan khumsin 1/5 ɗin, fa baqiyahu liwajibihi, to ragowar kuɗin, ragowar kenan ba, to na wanda ya samu. Eh, shi zai tattara ke ya samu miliyan 100, a miliyan 100 ko a miliyan 100 misali. To shi kenan kawai yanzu sai a cire 1/5. Nawa ne 1/5?
Miliyan 100.
Eh, 20 ko?
Miliyan 20.
Yawwa, sai ya ba da shi. Yanzu miliyan 80 duk nashi. Ko da ko ya fi kowa talauci a garin ya yi wannan sa'a kenan sai ya dawo a cikin gari ko?
Ya zama attajiri.
Eh. To don haka in ya samu sauran nashi, ya ce wa in wujida alal mali marhuni aw ala babi, idan aka samu a cikin wannan dukiyar da aka rufe din aka samu, ko kuma a sashen dukiyar, duka dukiyar, ma'ana nan abin da yasa yake kawo wannan misali, ya ce yana cewa duka ko wani sashi, kila a samu duka kuɗin a haka suke da wannan tambarin, ko kuma sauran ba tambarin amma a sashen kuɗin sai aka samu wannan tambarin, duk ya nuna maka cewa mai kuɗin kafiri ne. Mun gane? Eh, duka sauran kila ba tambari, sai aka samu wani sashi da dukiya akwai tambari da yake nuna cewa eh wannan mallakin kafirai ne. Mun ga ko misali kamar a wannan zamanin da an zo ana ta ciro kayan mutum daga ciki, sai aka ɗauko wata abin nan daga ciki ana ciro kayansa da sauransu, misali sai aka ciro ɗaya riga ga wani tambari na alamun kaza, ko kuma a cikin document ɗin shi duka littattafai da sun kai ɗari a ciki sai aka samu ga alƙur'ani a ciki. Wannan ya nuna maka cewa a wannan alamar musulmi ne, Kuma duka littattafan ba suna da alaƙa da wani addini ba. Sai aka samu kuma alƙur'ani a ciki. Kaga wannan samun alƙur'ani duk da ba dukan su ne alƙur'ani ba, amma yana nuna maka alamar shi. To haka wannan yasa in ya ce duka ko sashi, ya ce in an samu a dukkan dukiya ko kuma a sashin abin da aka tsinta aka haƙo na wannan abin da aka taske, ya ce alamar musulmi, aka samu alama ne na musulmi a jiki yanayin dukiyar aka samu a duka ko a sashi cewa a wannan alama koyo ne na mutane da amma na musulmi, musulmi ne ya koyo. Kamar yadda wancan ko da aka kawo mana a suratul Kahfi ko wa kana abuhuma salihan ko fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik ko wa ma fa'altu an amri kaza kaza. To kaga wannan ya nuna cewa ana iya koyon su ma musulmai suna koyewa ko eh. To ya ce idan an samu alamar na musulmai ne, aw lam yajid alamat alayhi alama aslan, ko kuma kwata kwata babu wata alamar da zai bambance wannan na musulmi ne ko ba na musulmi a ko na wanda ba musulmi ba, ya ce ko hukumu hukumul luqta, to wannan a lokacin hukuncin sa hukuncin tsuntuwa. Yanzu ya tashi daga wancan sai koma hukunci ne hukuncin tsuntuwa. Mutum kamar yanzu kawai ya zo ya yi tsuntuwa ne a cikin gari, ya tsince 100,000, kaga ai ba irin hukuncin wancan ba ne da shi. To dan haka a wannan karo zai zama to hukuncin shi hukuncin tsuntuwa ne, ba hukuncin ya tsinci taskan mutanen da ba. Yanzu kaga hukunci ya canza, dan in kayan musulmi ne ba zai zama to a irin wancan ba. Haka kuma in ma ba kwata kwata wata alama da za ta nuna nan musulmi ne ko kafiri, to za a koma da ita kawai a matsayin tsuntuwa ne. Mutum ya tsinci kuɗi a gari.
Ne aka yi taska.
Eh, a yanzu kawai zai koma ba magana ya yi tsintuwar mutanen jahiliya ba, ko da na mutanen jahiliya ne amma na musulmi ko kuma babu alama, to kawai za a bar ta hukuncin ya tsintuwa. Yanzu kawai ya yi tsintuwa ya tsinci naira miliyan 1, me zai kamata yi?
Cigiya.
Ya kuwa.
To amma
To hukuncin tsuntuwa ke kan yanzu dukiya. Ya tashi daga wancan.
to to ya hukuncin zai kasance tunda wannan daɗaɗɗe ne irin na mutanen da?
Eh, sai in ya ciki bai samu ba, to sai ya koma cikiyan dama shi ma wanda ya tsintuwa in ya cikiya bai samu ba, mai hukuncin ta? To hukuncin yana kan shi ma. Eh. Na?
Ka faɗi hukuncin mana.
Eh, ma'ana in ya cikiya in bai samu ba, shi kenan ya halatta zai iya amfani da shi, amma duk lokacin da mai shi ya zo
Akwai adadin
Zai biya.
zai biya.
akwai adadin lokacin da zai iya cigiya?
Eh, zai tsintuwa, zai cigiya na shekara.
Shekara guda.
Eh, kuma wasu masu tsantseni ma har yau yana wuce shekara suna cigiya. Wai suka ce in ka ga dama sai kai sadaka da shi. Amma dai wasu malamai suka ce to in kai sadaka ai shi ba shi ya niyya ba. Da haka in ya zo dai sai ka biya shi. Tunda yanzu mutum da kuɗin shi, ai ba ka mai sadaka da shi ba. Suka ce ko ka yi sadaka, kai dai ka yi sadaka, amma in ya zo za ka biya shi abin shi sadaka, kai sadaka zai zo in ba ya ce ne to da kace ka yi sadaka ya ce to shi ke ba komai na bar sadaka ta yi a matsayin yanzu niyyar na wato shi ke.
In bai zo ba.
Amma in ya zo ya ce a'a biya ni, ai ba ni kan yi niyyar yin sadaka ba, ai ba a taɓa yin sadaka sai da niyya.
Dukkan wani sharuɗoɗi da kuma lokuta da aka yi kamata na mai tsuntuwa ya bai zo ba kai amfani da shi.
Shi ne aka ce za ka kai amfani da shi duk lokacin da ya zo za ka biya shi.
In bai zo ba
Shi ne a shari'a, in bai zo ba shi kenan.
In bai zo ba shi ya ci.
In bai zo ba ba laifi a kanka, ba wani wanda zai kama ka da laifi. Ana nufin duk lokacin da ya zo za ka biya shi, amma in bai zo ba shi kenan. Wannan Allah ne ya ba. Amma dai in ya zo ko nan da shekara nawa ne ya zo ya yi bayani komai da komai ya lissafa komai da komai ka gane shi, to wajibi ne ka biya shi. In ba ka da shi yanzu yana bin ka bashi.
Sai mu sasanta.
Eh, amma in dai bai zo ba shi kenan, kuma wannan kyauta ne daga Allah ka samu. To haka shi ma wannan Eh, in kai wannan cigiyar baka abin da shi ke nan kai amfani da shi yanzu, in baka zo baka to shi ke nan ga abin da ke kanka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mutum ne sai kai tsuntuwa a kasuwa. Ya sanya akwai mutane da yawa.
Eh.
Kuma ka ga yanzu rashin gaskiya ya yawa.
Eh.
Yanzu wanda ba aka ce za ka ci ka ce shi wani ma wanda ba na shi ne zai iya cewa na shi ne.
A bayan an yi ci, ai yawan yanayin yadda za a yi cigiyar ne.
To yanzu ya za ka yi a wannan yanayin?
A in ka samu sai ka ce ai irin wannan ai akwai hanyoyin da za ka iya gane makareta. Misali, in har kana ganin ƙila in akwai wanda in ka tsinta irin wannan sai ka kar ka yi a gaban mutane, kar ka buɗe kuɗin. Dan ai yawanci dama ana gane cigiya ne ta hanyar kwanso, kamar a zamanin da jakan da aka sa kuɗin da irin ɗaurin.
Eh.
In mutum ya zo ka ce a wani irin jaka ne, nawa ne, wani irin ɗauri kamar jaka. To mu yanzu misali kila ba irin wannan.
Wane kala?
To amma a kuɗin ai akwai kala kala. Kuma in ka ga dama yanzu sai ka, in ma ka ga dama kana ganin mutane za su iya abin nan, sai ka iya ɓoye ma ko nawa ne. Saboda maslaha. In akwai wajen da za ka iya bayyana saboda kila ba wanda ya gani, za ka iya cewa ka tsince 20,000. Mun gane? In ka ce ka tsince 20,000, sai mutum ya zo ya prescribe ɗin kuɗin shi iri kaza ne. Ko da bai ce kaza dole kuɗin duka kaza ba ne. Dan ba lallai ne in kana da kuɗi a aljihu ka gane cewa ɗan ashirin ashirin guda kaza ba ne.
Kan
A wannan kuma ga ƙwarai. Wannan ba lallai ne ko mai kuɗin ne ba lallai ne in suna da yawa ya gane haka ba. To amma misali zan iya ce maka ɗan kaza da ɗan kaza da ɗan kaza ne a ciki.
Yawa.
Ko ƙila ma ɗan kaza sun fi yawa. Duka kaga hanyoyi ne da za ka gane. To amma ƙila in ka gama cikin kasuwa ne duk wannan zai abin sai ka ce kawai kayan tsuntuwa na kuɗi. Wanda ya san ya yadda kuɗin shi ya zo ya bayani. Shi da ya tsuntuwan in ya zo kaga za ka kama shi ta hanyar mai yawan kuɗin. Ta hanyar ƙila in a wallet ne wallet ɗin, ko in ba wallet ba ne, in bandir ne a da wallet ya yi daga banki suke, staff ɗin daga wani banki ne, duka irin wayannan da wasu abubuwa misali yawan kuɗin da yanayin kalan kuɗin mix ne da ɗan kaza da ɗan kaza. Kuma ƙila misali in ka ga dama ma za ka iya cewa to ta ina yadda kuɗin, ta ina yake sa rai ya yadda kuɗin. Ƙila in ka zo ƙila wajejen da ka bi, ƙila ma ya zo ce a shi ta daidai layi kaza biyu, ƙila kuma kai ba ta layi ka tsinta kuɗin ba, ka kwata kwata bai bi layin ba.
Okay.
In kuma ya ce ya biyo ta layin ya biyo, to ga duka ne a irin nan ƙila za ka iya gane. In duk kuma a irin wannan duka an bi abin da za ka bi, ƙila ya riga ya hango ne ta wani waje ko wani abin nan misali ya zo ya faɗa, shi ke ba ka da laifi, can ya ci ma ƙarshe. Mun gane? Eh, amma dai kai kayan iya duk dabarun da za ka gane. Amma kar a zo kuma a bayyana komai a fili wani ya zo ya ko kuma in ka san mara su tsoron Allah ka zo ka ce kayan mutuwa za duka ka bayyana ga shi ga sai haɗa baki da wani yanayin lokaci da yanzu ba.
Yawa.
Amma in kila wanda ka san masu kirki yana da tsoron Allah, ka bayyana mai kila saboda halin rayuwar mutuwa, to wannan ba da amma in ka ga dai mutum gashi nan gaskiya kar kai saurin bayyana mai, dan sai ya faɗi ma wani duka exactly komai sai ya zo ya amsa musu je su rama. Ko kai san barka da shan wahala duk da dai sun ci ba kansu wata hukuma to dan ba a yi su ba ne. To da haka ne ya ce wa amma ya ce wa ma ukida min zakatin riqab, abin da aka karbo aka karɓa na zakkan wato wannan irin suntuwa din wanda aka samu na taskar jahiliya, ya ce to abin da aka amso na irin wannan yusrafu fi masalihil muslimina kame kamasrifil fai'i. Yace wannan in an karɓo zakkan irin wannan to shi ba irin sauran rabo za a yi na wancan ba, ana sa shi ne kamar kumusi na fai'u. Fa anna lillahi khumsahu wa li rasulihi ko kaza kaza. Eh, wannan kumusin na Allah ne da manzansa.
Shi a ciki maslaha musulmi yanzu shugaba ke da ta abin nan. Yin shugaba da yake shugaba shi ne yanzu yake da tasarrufi, suwa ya kamata a ba, suwa ya bai kamata a ba. Shi zai duba maslaha a gudanar da abin nan. Shi misali kamar lokacin manzon Allah ne da yake ba sa cin sadaka duka akwai suke su wannan akwai suke ci. Mun gane har ya iya siyan abincin shekara da sauran iyalan gidansa ba sa cin sadaka duka daga cikin fai'u ko daga cikin kumusi in an yi jihadi. Mun gane fai'u shi kumusi shi ne in an ciro za a yi an yi jihadi, farko za a zo ne a yi a ɗauka, za a raba shi biyar, to ɗaya bisa biyar ɗin shi ne kumusin, shi ne na Allah da manzansa da irin waɗannan. Kila a ciki kuma har ma a ƙara sayan wasu kayan yaƙi ko waɗansu abu. Wannan shugaba ke da shi, kuma a cikin manzon Allah da sauran iyalan gidansa da su ba sa cin zakka ba a kawo musu sadaka su ci, duka a wannan ne. Ko kuma bai asali shi ne wato in an zo ba a kwanza ba. Kun gane? Eh, mutane kafiran suka ba kwamawa aka yi kare jini wuri jini har aka ci galaba a kansa. A sun zo da suka zo suka miƙa wuya suka yi saranda, to yanzu bai ku. Shi manzon Allah shi ne da zai rabo inda ya abin mun ga shi ne ake ce ma bai mun ga. To shi ma wannan an karɓa shi ne ma da ya ce shi ma zai zama to kamar matsayin bai ne. Za a shi shugaba shi ne yake da ta cewa shi zai sarrafa shi a wajen da ya dace. Kila a ba talakawa can kaza a ba su a ba wa'ancan, ko kuma akwai maslaha, shi ne zai ce a maslaha musulmai a nan zai kashe. Ya ce min ma sabaka, ya ce min ma sabaka bayanin ko ya tabayyana, ya ce daga cikin abin da ya gabata zai bayyana gare ka, ya tabayyana lana, zai bayyana gare ku annal kharija min al-ard alwan, lallai abubuwan da aka fitar daga cikin ƙasa nau'i nau'i, ba duka kalar su ɗaya ba, duk da duka sun fito daga ƙasa ne, amma kowanne da nau'insa da kuma yadda ake mu'amalantarsa. Ya ce iya, ya ce na farko ne al-hubub wa thimar, akwai tsirrai da 'ya'yan bishiya wanda su wannan hukuncin su iri ɗaya ne. Ai su ma daga ƙasa ne, bishiya daga ƙasa take fitowa ne, da ƙasar take samun ta fitar da abin da za ta fitar na 'ya'ya, aka shuka da abin da ya fito na ciyayi ko da a cikin daji ne ba kai ka shuka ba suka fito da sauransu. Ai akwai irin waɗannan. To kaga nau'in suna class ɗin su ɗaya. Sannan wal ma'adi alal ikhtilafiha, sannan da ma'adanai su ma a bisa gwargwadon saɓaninsu. Su ma a ma'adani ɗin akwai zinare, akwai azurfa, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, kowanne da yanayinsa, duka ma'adanai. Sannan ya ce wal asl da kuma wato zuma, wanda wannan kaga muka ce ne mun yi bayani shi ko. Sannan ya ce wal rikazu da kuma rikazin tsuntuwa na taskar mutanen da. Ya ce wa kullu hadhihi al-anwa dakhilatun fi qawlihi ta'ala, dukkan waɗannan nau'o'i guda huɗu sun shiga cikin faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa an fi min ma an fi min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Ya shiga cikin wannan aya da yake ta kawowa cewa ku ciyar daga cikin daɗaɗɗen abin da hannayen ku ya tsorota, kuma daga cikin abin da muka fitar muku daga ƙasa. Sannan ya ce wa qawluhu wa qawlihi, ya shiga cikin faɗin sa ta'ala maɗaukaki, wa atu haqqahu yawma hasadi, ku ba da haƙƙin wannan dukiya, ma'ana ku fitar da zakar wannan dukiya yawma hasadi, ranar da aka fitar, a ranar da aka yi girbi, ma'ana ranar da abin ya samu, to a ranar da aka fitar da zakarsa, na masara ne, na kaza ne, na wadawa ne, na wake, ranar da aka yi girbi aka yi komai nan gyara, to ranar da aka fitar. Haka yayan bishiya an samu shi an yi komai an gama shi ke. Shi ma ma'anar aka ce ranar da aka ciro. Ga duka waɗannan, duka samuwansu, lokacin samuwansu ake fitarwa, ba a jiran cewa sai ya kai shekara. Ko zinare ne, zinare kaga yana Ne yana can, in kuma ya shigo sauran ma'adanai da sauransu, shi kuma yana nan shi ma misali ranar da aka ciro, ranar da aka bayar. Mun gane? To sai yake cewa inna zakata inna ma tajibu fiha yuqal fima yuqalu wa yudakkaru min al-hubub wa thimar. Yace lalle ita zakka tana kasancewa ta wajaba ne akan me? Tana wajaba ne ita zakka akan abin da yake na daga abin da ake auna kuma ake taskace shi, ake iya aje shi ya kai wani lokaci bai lalace ba. To a cikin shi ake ba da zakka na daga ƴaƴan bishiya, na daga tsirrai da ƴaƴan bishiya. In har ana auna shi kuma ana iya aje shi, to zai yi abin nan. Kuma yana daga cikin abin da su ƙarin kiyasin wanda suke ce za a ba da ruwa suka ce ana aje shi, ana iya auna shi. Mun gane? Shi yasa aka ce a sa'i 60 kuma yana ajiyuwa da sauransu. Yace fa ma'ana yuqalu wa la yudakkaru minha, abin da ba a auna shi, ba a aje shi, la ta jibu fihi zakka, baya zakka baya wajaba a kansa, sai dai kawai mutum ya ba da sadaka. Eh, sai dai ba a mutane sadaka kuma don neman yardan Allah, amma ba zakka na wajibi a kansa ba. Yace kan jawz, kamar walnut, ni ban san sunan shi ba da Hausa. Walnut yana da za ka gan shi ya so yi kama da abin nan, ya so yi kama da coconut haka dai. Mu nan yankin kamar ba mu da shi. Mun gane? Eh, ba mu da shi, sunan shi walnut. Za ka gan shi.
Haka mai ɗan tsaga.
To ba mamaki, ka san irin wannan ba kala ma walnut. Ya ce wata fa da kuma wato apple. Ya ce wal da peach. Mun gane ko? Shi ma da wasu ne sunan shi. Ka san wasu abu mu nan ba mu da shi, sai dai a
Inabi, which suna duk suna.
Eh, duka dangin za ka samu dangin su inabi yawa.
Sha'ir bai da
A'a, sha'ir daban, sha'ir dangin su abin nan ne, su kaman acca ko alkama. Eh, da bol da shi sha'ir duka za ka samu kamar nau'uka ne, kamar a ce maka jan masara, alkama ko kaza, a jan masara, farar masara ko irin wayannan dai. Lokaci ya yi? To kira sai mu tashi kan abin. Sai ma da yake cewa ma'ana yake kamar wancan, kamar su wato apple wal da irin su peach wasafrijin da irin su wani abu za ka gan shi ya so ya kama shi ma da su dangin su apple ɗin, kamar da turanci suna ce mai quince ne ko menene, wani abu makamancin haka. Mun ga shi ma za ka gan shi ya kamar apple ɗin kawai. Eh, yawanci kila kamar dai dangin apple ɗin ne, sai dai bambancin abubuwa.
Test da sauransu.
Yawwa, kila ko taste ɗin ko kuma yanayin girma ko kala, kamar yadda yanzu a yalo in muna da kamar a yalo, kaga za ka ga yalo kala kala. To a irin waɗannan. Sannan ya ce wa rumman da rumman, ya ce duka ba za kamar irin su ba a fitar musu da zakka saboda perishable product ne ko a goods, wato abubuwa ne wanda suna ba sa ajiyuwa. Mun gane? Ya ce ai wala fi sa'irin khudurat, ai khudurat, sannan da sauran abubuwa koraye, yawanci wanda za ka ga su korayen abubuwan da yawanci ba su fiye ajiyewa ba, irin su mangwaro kaza. Ya ce wa da abubuwa da kwamborai wanda suke cikin ƙasa, wanda yawanci a cikin ƙasa ake haƙo su, irin su kamar irin su dankali, su da ai wanda za ka ga a cikin ƙasa ake haƙar su, Suna yi ne ta cikin ƙasa misali irin wa'annan. Ya ce kalfaci irin wani abu ne wanda yake shi ma shi yan kamar albasa, in ka ga shi exactly shi yan kamar albasa, sai dai a ganyen shi ne aka ga ba siffan albasa ba. Kun gane? Eh, ya ce wato da tafarnuwa, albasa, shi albasa ne duka kaga ai a ƙasa ake taro su ko ƙwallon suna yi a cikin ƙasa ne. To su ne dama ake cewa ko mun gane. Ya ce waljaza da irin su karas, ya ce walbaƙin irin su kankana, walƙiƙa da irin su kokomba, duka gasu nan, walkiya da wani abu shi ma ka gan shi exactly kamar kokomba, sai dai za ka gan shi ya ɗan so kamar ya ɗan yana ɗan kamar motsewa haka, amma shi ma ka gan shi za ka gan shi yan kamar kokomba ne, sai dai suna da ɗan bambanci ne kawai kaɗan, duka haka za ka gan su. Ya ce walba jan da irin su yalo, mun gane ko, wana biha da waninsa, da hadith Ali marfu'a, saboda hadith Ali ibn Abi Talib, Allah ƙara masa yadda, wanda yake ya ɗauka hadithin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa laysa fil qurwat, baya cikin, wato baya kan wayannan korayen abubuwan perishable abubuwa, ma'ana waɗanda suke kamar kayan gwari ko ake cewa ko kayan gwari.
Na'am.
Eh, ai su ne ba ake cewa kayan gwari, abubuwan da a dunkule za ka gansu ba sa ajiwa su kai wani lokaci. Yawwa, ya ce sadaka babu zakka a kansu. Rawahu Daraqutni, Imam Daraqutni ya fitar da wannan hadisi. Ya ce wa li anna rasul sallallahu alaihi wasallam, kuma sannan saboda lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana ya ce laysa fi ma duna khamsati aw suke, baya kan wato dukiyar da bai kai ausuki 5 ba mai sadaka zakka. Dukiyar da ba kai ausuki 5 ba babu zakka a kanta. Sai ce fa tabara al-kaila bima taciru fihi zakka. Dan haka a nan ma kuma bayan ƙari da wancan cewa waɗancan gora, to ta nan kuma ɓangaren ana lura da abin da ake auna. Wannan ai ba abubuwan auna ba asalin su shi ne magana. To shi ne ya ce ana lura da abin da ake auna shi, tunda an ce abin da ya kai ausuki 5 ana auna. Ya ce fadalla ala adami wujubiha, sai ya nuna rashin wajabcin ita zakka ɗin fi ma la yuqa, cikin abin da ba a auna shi, wa yudakar, kuma ba a ajiye shi ya kai wani lokaci. Ya ce wa tarkuhu sallallahu alaihi wasallam huwa wa khulafa'u, barin shi da shi da wato waɗannan khulafa'u rashidun din nasu guda huɗu da suka bar karɓan zakka, ba su karɓi zakkan abin da ba a aunawa da abin da baya ajuwa ba. Ya ce laha gare ta, mun gane ko, to hiya tuzraku bi jawarihim. Ya ce su ɗin nan ai duk da waɗannan abubuwan da ba a karɓa zakkan nasu ba, shi manzon Allah bai karɓa ba, sahabbansa da kula ba wa rashidin ba su amsa zakkan waɗannan abubuwan ba, waɗanda suke kayan gwarin da abubuwan da ba a auna. Ya ce duk da a lokacin ana auna su, ana shuka su a garuruwa maƙotan garin Madina. Kaga cewa ba wai abu ne wanda suke sababbi ba a san su ba, a'a, abu ana noma su a zamanin a garuruwan da suke maƙwabtaka da Madina, inda akwai zakka a kansu, nufin su da babu yadda za a yi manzon Allah ya kau da kai a gare su zai amsa zakka in akwai zakka a kansu. Haka kula babu rashin ɗin nan su ma ai yawanci ko da akwai garin da ma zakkan musulunci bai je ba a lokacin, yawanci lokacin kula babu rashin yawanci jaziratul kusan ko ina ya mamaye. To ba yadda za a ce su ma ba su amsa ba, da sun amsa. Shine magana cewa barin da suka yi ba a amsan ne, ba za a yi kiyasi a ce eh to yanzu kamar yanzu mu yanzu sai a ce to yanzu masara ba, inda ba masara lokacin, mun ga kaga yanzu wannan sabon abu sai a kiyasi akan ire-iren masara, amma da akwai masara lokacin manzon Allah zahiri sai bai ce da irinsu ba, sai ambace ya ce da kaza da kaza, Sai bai ce da makamantansu ba, kawai ya ce a'a da kaza da kaza, kuma aga yana ta amsa bai amsa na masara ba. To za mu ce kawai bayan da za a yi kai yanzu ka zo ka ce za ka karɓa zakkan masara, saboda ba sabon abu ba ne. Mun gane? Kamar wancan ne da muka kawo misali kare satin da ya wuce ko, da maganar sata a gida, gadin gida. Kaga duka abu ne ba sabo ba, akwai a zamanin manzon Allah duka abu ne, akwai gida, akwai sata, akwai kuma gari. Amma cikin abubuwan da ya ce za a ya yadda a aje shari'a ta yadda a aje kare, babu gadin gida. Ka babu magana ka zo ka yi kiyasi. Da sabon abu ne wanda babu shi zamanin manzon Allah, sai a zo a yi kiyasin shi akan da gida da barawo ko zamanin manzon Allah kwata kwata ba barawo kwata kwata. Ba wani barawo, ba a taɓa samun barawo ba. To yanzu da ake samun barayi, dama barawo kawai sai dai a gona. To da yanzu sai a yi kiyasin, to tunda an ce zai iya gane gona, sai a zo a yi kiyasin shi akan gida. Ko yanzu da duka lokacin ba gida, yanzu ne aka samar da gida, sai a yi kiyasi. Amma da can akwai gida, akwai masu sata, akwai kaza kuma akwai kaza. Amma manzon Allah ya ware guda uku, bai ce da gida ba. Dan haka yanzu ba magana a yi kiyasi. Shine magana na ji, wallahi ta'ala. To dan haka dai bari mu karasa a gurguje, duk da ba mu zo dama ƙarshen daidai shi wannan babi na daidai zakkan ƴaƴan bishiya da ayan ma'adani. Sai ke cewa yawwa ana noma su a makwabtan garin Madina, amma duk da haka gashi ba su amsa ba. Ya ce fala tu'adda zakatuha lahu, ba a fitar ma da waɗannan abubuwan da muka ambata a baya ba, a ambata cewa an fitar musu da zakka ba a zamanin da haka bai kamata a karɓa ba. Ya ce to wannan bisa wannan, ya ce dalilun ala adami wujubi zakati fiha, wannan sai nuna cewa ba wajibi ba ne karɓar zakka a kansu, ba a karɓar zakka a kansu. Sai dai mutum ya so ya yi sadaka in ya samu alkhairi a gona na irin waɗannan, ya yi sadaka kuma a matsayin wato godiya ga Allah, amma ba wajibi na zakka ba. Ya ce fatarku akhdhi zakati minha huwa sunnatun muttaba'a. Ya ce ban karɓar zakka a wajen waɗannan game da waɗannan abubuwan na kayan gwari, ya ce to sunna ce wanda take abin bi. Mun gane ko? Ya ce ƙala Imam Ahmad, Imam Ahmad yana mai cewa ma kana misalul iyali wa diqa wa qintan, ya ce bai daga cikin kwatankwacin wato abin da ya kama da albasa ɗin da tafarnuwa. Mun gane ko? Wancan ya fi muka ce shi ma wani abu ne kamar albasa ne, amma dai suna ɗan bambanci da albasa da ƙinta da wato tafarnuwa. Ya ce wal basal, da shi albasa ɗin, wa riyahin, da abubuwa. An ce a riyahin su ne aromatic abubuwa, irin kamar yanzu ce irin bishiyan kori ɗin nan. Kayan sa ai za ka gani ai ana amfani da shi da wasu dai abubuwa da aka ga irin na aromatic abubuwa da ake ɗan sawa a girki, irin wa'annan. Ya ce to irin su, ya ce ba laisa fi zakka, su babu zakka a kansu, illa an yubaha, sai dai idan mutum ya zamanto mai sayarwa, in ya sayar wa yahula ala thamanihi alhaw, sannan kuɗin abu ya shekara bayan ya sayar, ya yi noma sosai. Mukaddara kamar mu yanzu yadda ake abin da misali ya tumatir, alhamdulillah, yadda ake tsadar tumatir ɗin ya ma kaɗu, shi ne ya samu kusan miliyan 10, shi ke nan kuɗin nan kuma ana nan ta kai shekara kenan zakka na kai. Amma shi kan shi tumatir a mun gane shi ne maganar nan da malam ke yi. Na kawo mana misali da abin da nan. To waɗannan abubuwan duka na kayan gwarin da ake magana, su babu zakka a kai, amma kuɗinta in an sayar kuma ya kai nisabin zakka kuma ya shekara, to za a fitar da zakka. Mun gane? To mun zo sai mu tashi babu fi zakatin bin annaqdai, babu da zai magana akan zakkan dukiya, kuɗi.
Na'am.
A nan su zinari da azurfa da sauran dala, euro da sauransu duk za su shigo ko?
Na'am.
Ya sai akan su kuɗin ai abin nan insha Allah. Abin da muka Shi abin da muka kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka shirya mu hanyar madaidaiciya, ka kawo mana sauƙi a wannan rayuwa, ka shirya da shugabannin mu hanyar madaidaiciya, su yi abin da kake so ka yarda da shi. Allah ka sauƙa mana, ka ba mu ikon maka sau da ƙafa. Allah ka ƙara sauƙaƙa mana rayuwa, ka sauƙaƙe mana, ka ba mu ikon bauta maka yadda kake so. Allah ka kai iyayenmu da malamanmu. Allah ka ba mu da lafiya mu lafiya, kuma Allah ka ƙara mana lafiya da ƙarfin imani, ka ba mu ikon bauta maka da lafiya. Allah ka shirye mu, ka shirye zuri'an mu da sauran samarin musulmai gabaki ɗaya.